Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim. Babi na 96. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Fili Madan Sisi ta fito yadda kowa zai ji, ta buɗe baki duk iya ƙarfinta ta fasa ihun a kawo musu ɗauki, kwarto. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Wata mummunan faɗuwa gaban Jannatai ta juya a rikice ta kalli ƙofar ɗakin Dad da ta su Mahir da ake ƙoƙarin buɗewa cikin saurin jin ihun. Kafin Aziz ɗin ya kowane irin motsi, ta kama hannunsa da ƙarfi ta buɗe ɗakin ta tura sa. Tare da shigewa tana rufewa daga ciki. Tana rufewa Ammar da Mahir na fitowa cikin tsananin tashin hankali da makamansa a hannunsu. Ammar ɗakin su Janna ɗin ya nufa yana tara ƙofa. Dad ma a rikicen ya fito yana saka jallabiya. Su mama ma cikin bacci suka firgita tare da miƙewa tsaye suna rige-rigen fitowa, ita da Niki suna taya sun iyo. Sayid ma ɗauke da pistol ɗinsa ya fito yana busawa security ɗin da ke gidan usur. Take gidan kowa ya miƙe tsaye cikin tsananin tashin hankali da tsananin duhun asuba. Ihun mama da Niki ne sake karaɗe gidan suna nufo ɓangaren su Janna. Firdausu ma da duk ba su kai ga tashi sallar asuban ba, cikin bacci ta ji ihun kwartan da neman agaji. Buɗe ido ta tana durowa daga gadon, ba ta tsaya saka komai ba akan kayan baccin da ke jikinta ba, ta fito da gudu a firgice, gabanta na tsananta faɗuwa da tsoro. Ɗakin Falak take ƙoƙarin nufa ta dubo ta hankalinta tashe. Sai ga Falak ɗin ita ma ta fito a tsananin tsorace, jikinta na rawa, idanuwanta na ƙanƙancewa, tana ganin Firdausin ta iso gabanta da gudu tana cewa, "Fi, waye kwarto? Me haka?" Firdaus da ta samu ganin Falak ɗin a gabanta ƙalau numfashi ta ajiye ta faɗa mata me ake nufi da haka. Da sauri Falak ta juya jikinta na tsananta rawa tana fuska da tsananin gudu kamar zuciyarta za ta faɗo. Saboda jin ɓangaren masu aiki ihun ke tsananta. Wanda ta san Jannat ɗinta na can, zuciyarta ba ma za ta taɓa kwantawa ba wani abu ya samu Janna ba. Biyo ta Firdaus ta da tsananin gudun kada ta je ta haɗu da kwartan tun da dai kila neman guduwa yake a gida. Su mama na isa idanuwansu sun rufe ba sa gani sosai, haka ma bacci bai gama sakin su ba ga baki ɗaya. Don haka a cikin bacci kawai suka ji ihun. Da haka a cikin baccinsu suka ji ihun, take suka karɓa suna rigirgin fitowar. Da yake da abin suka kwana a ransu. Duhun asubar da rashin hasken garin sosai ya saka ba sa gane waye da waye a tsaye a gurin ba. Da haka Niki ce ta fara ihu tana cewa, "Ku ɓalle ɗakin ku fito da Ammar ɗin, a kira Aziz, ina security, wayyo kwarto." Madan Sisi kuwa har gurin hanyar ɓangaren Aziz ta isa ta rinka ihun kwarto tana neman agaji. Security da sai da yake da pistol a hannunsa. Bayan suka nufa cikin fulawa ɗin gidan suka nufa da manyan abin haske, Said na cewa, "Kuna ganin sa ko wane ne ku harbe duka gabaki ɗaya ƙafafuwansa a take, umarni na ne." Mahir da Garba da ke ɗauke da manyan sandunan gora su ma bayan ɗakunan suka zagaya. Dadi na zagayawa bayan ɗakin su Janna da wuƙar da ya fiddo da ita. Ammar kuwa ɗakin su Janna ɗin ya tsare don ba da kariya. Dan ya fi son yana ganin duk abin da zai shiga ɗakin ya sare wuyansu da ƙarfen hannunsa. Mama kuwa ganin gidan ya rikice har lokacin Niki da Madan Sisi ihu suke yi Aziz bai fito ba. Nan ta nufi ɓangarensa da gudu tana sake goge idanuwanta da basu ƙarasa washewa ba, ta rinƙa ƙwala masa kira. Daga waje ma sauran security ɗin suna zagaye da gidan, an ba su umarnin duk wanda suka gani su harbe su a spot ɗin. Gabaki ɗaya hankalin maƙwabtansu, sauran mansion da gidaje manya da ke gurin tashi hankalinsu ya yi. Saboda ihu da tashin hankalin yayi yawa. Haka ma sai harba bindiga ake yi sama, wadda ta saka security na unguwar gabaki ɗaya su ma suka miƙe tsaye aka hau zagaye unguwar da shirin harbe-harbe. Wato da shirin harba duk wanda a gani shine kwartan. Fatima da bala'i da masifar ya saka ta tashi a firgice cikin baccin da bai gama ɗauke ta ba. Saboda gadin jiran dawowar Janna sai asuba bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Buɗe idanuwanta Fatima ta yi a rikice ta ga mutane a tsakiyar ɗakin. Janna na ƙanƙame sa da ƙarfi, idanuwanta cike da hawaye, tana roƙonsa kada ya fita a lokacin. Shi kuwa kansa ya ma kasa ɗauka uban waye yake ihun kwarto a cikin gidansa. Sannan ita ta saka su a ɗaki ta ɓoye.
Fatima da take a rikice da ihun su Madan Sisi kurma sabon ihu tai saboda duhu a ɗakin babu haske tana miƙewa da tsananin gudun gaske. Fatima da take a rikice da ihun su Madan Sisi kurma sabon ihu tai saboda da duhu a ɗakin babu haske tana miƙewa da tsananin gudun gaske. Ita ma babu kayan arziki a jikinta ta bankaɗe ƙofa da gudun gaske ta fito tana taya su Niki ihu. Rinsa idanuwansa da suka yi ja Aziz ya saboda tsananin ɓacin rai. Buɗe baki ya zai yi magana Janna ta yi saurin saka hannunta da ke rawa a bakinsa tana rungume sa cike da tsoro da kunyar da za ta iya kashe ta idan ya fita. Niki na ganin tsananin tashin hankali da firgicin da Fatima ke ciki ba ta tsaya wata wata ba ta nufi ƙofar ɗakin ta faɗa. Saboda ta tabbata Ammar da Janna suna ciki. Niki sako kai ta cikin duhun ɗakin tana ihu. Aziz ya gama kaiwa makura a ɓacin ransa. Hannunsa ya ɗaga ya zabga mata wani mahaukacin marin da ya saka ta zubewa baya tana faɗawa Madan Sisi da ta biyo ta. Nan suka zube a ƙasa take jikin Madan Sisi ya ɗauki muguwar rawa. Cikin tsananin mugun tsoro ta tura Niki da mugun ƙarfin gaske tana miƙewa ta bar gurin da gudu tana cewa, "Wallahi yana ɗakin, gashi can a ciki." Mama na jiyo hakan ta dawo da gudu duk a rikice. Mahir ma da su Said zagayowa da gudu dukkaninsu suka yi baki ɗaya gidan suka taru a ƙofar ɗakin. Zadis da suka san zinariyarsu na ciki take suka ƙarasa haukacewa suna tunkarar ɗakin da ƙarfin gaske. Falak da ta ji Janna na ciki haka ma kwartan kasa riƙe kanta ta da gudun da babu wanda ya ankara ta wuce kowa. Nan ta isa ƙofar ɗakin jikinta na tsananta rawa ta tura ƙofar ɗakin. Daidai lokacin Janna za ta rufe ƙofar ɗakin da ki. Da ƙarfin gaske Falak ta faɗa jikin Janna ɗin ta ƙanƙame ta, jikinta na rawa har lokacin ta fasa kuka tana sake ƙanƙame ta kamar za ta shige jikinta. Gari ya fara haske, don haka sai da ya saurin cewa kowa ya dakata da makamansa. Saboda Falak da ta tare ƙofar. Kuka take yi sosai tana sake ƙanƙame Janna. Janna da ke rikice cikin tsananin tashin hankali kasa motsawa tai tana ƙoƙarin janye Falak ɗin. Falak buɗe idanuwanta ta yi a hankali kamar a mafarki idanuwanta ya sauka akan dadinta da yake tsaye. Dukkanin ɓacin rai da fushinsa a fili. Amma ya kasa take roƙon Janna ɗin ya fito ya ci uban duk wani mahaukacin da yake gidansa. Da tsananin mamaki mai ƙarfi ta saki Janna a hankali tana kallonsa. Kafin ta dawo da kallonta kan Janna, wadda kunya ta saka ta tai ƙasa da kanta. Juyowa Falak ta da sauri ta ga yadda kowa ya cirko-cirko tsuru-tsuru suna jiran ta faɗi abin da ta gani. Saboda sun tabbatar duk abin da yake bayan Janna a cikin ɗakin ta gani. Cikin ihu Fatima ta ce wallahi ta ga mutum a cikin ɗakin nasu. Madan Sisi da tun ɗazu take ta zuba rantsuwar ta ga kwartaye da idanuwanta karɓa zancen dai tana ta maimaitawa. Niki da tuni ta ya ɗauke saboda marin da ta sha haka maganin ta rawa yake yi. A hakan ta saka aka kawo mata wayarta ta kunna rikodin ɗin ƙofar ɗakin saboda tana son ta nuna wa Aziz lokacin da aka kama su suna fitowa a ɗakin. Juyowa Falak dai ta sake tare ƙofar, ita kuma Janna ta sake kama hannunsa ta ja sa bayan ƙofa tana sake riƙe hannunsa. Idanuwanta duk sun yi ja, kuka take son yi saboda abin da take ji na wannan mugun yanayin da suka samu kansu. Falak buɗe idanuwanta ta sake tare ƙofar ɗakin ta buɗe baki tana kallon sai ta ce masa, "Babu kowa a ciki, Janna ce kaɗai." Mama da duk ta haukace ta buɗe baki ta ce mata, "To ta fito mana, me take yi a ɗakin? Kowa ya fito don wanke kansa." Falak sai ta kafa wa idanuwanta wanda yake ƙoƙarin fahimtar me take son faɗa masa ta ce masa, "Papa, ina daɗi na? Sai ya zo zan matsa daga jikin ƙofar nan." Said na jin hakan ya kalli ƙofar ɗakin da sauri ya juya ya kalli Firdausi, wadda ita ma take ta shiga shock ta kalle sa tana sosa kai. A rikice Sayyid ɗin ya fito yana cewa security su koma bakin aikinsu. Kallon kowa ya zai yi magana Ammar ya katse sa cikin tsananin zafi da cewa, "Kamar hauka ta ɗebe ka ka ce mu bar gurin nan? Saboda wallahi duk abin da yake ɗakin matata sai na shiga na dubo sa. Idan ma mutum ne ya sani yau kwanansa ya ƙare. Waye ya isa ya shigar mun go?" Kamar saukar tsawar aradu suka ji wani mahaukacin ihun tsawarsa.
Nan ya bayyana a gabansu idanuwansa jajir kamar za su kama da wuta. Nan ya buɗe baki ga baki ɗaya gidan yana ɗaukar sautinsa ya ce, "Securities, ku buɗe motar ku, duk wanda ya yi ihun kwarto da duk wanda ya ɗauki makami a cikin gidan nan, ko wane ne da waye. Ku kwashe su ga baki ɗaya ku kai su ofis ku rufe mun su." Janna da ke bayan ƙofa sulalewa ƙasa tai tana cusa kanta cikin ƙafafuwanta. Kuka mai ƙarfin gaske na zuwar mata. Mama kuwa jiri ne ya ɗibe ta, ta ji kamar rabin jikinta na neman shanyewa. Idanuwanta na kasa gaskata Aziz da kansa a ɗakin masu aiki. Niki wayar hannunta ce ta kuɓuce daga hannunta ta faɗi ƙasa, hannuwanta na karkarwa. Saboda kasa gaskata abin da idanuwanta suka ganar mata. Aziz Limba ɗinta a ɓangaren masu aiki kuma a cikin ɗaki? Sidat kuwa tsananin tashin hankali da shock ɗin da suka shiga ya saka su suka kasa motsawa. Banda Mahir da ya yarda makamin hannunsa, yana isa ɗakin da sauri ya shiga don dubo Janna. Yana shiga ya isa gurinta da sauri yana ɗago ta, ta rungume sa ta faɗa jikinsa ta sakar masa kuka mai ƙarfi tana cewa, "Mahir babu abin da ya zo yi, ba gurina ya zo ba, babu ruwana da shi. Ba abin da yake tsakanina da shi." Yadda take maganar tana kuka sosai saka jikinsa yin sanyi, haka ma da Ammar. Wanda ya mutuwar tsaye sanyi suka ji jikinsu ya yi. Saboda sun tabbatar da Janna ba za ta taɓa komawa Aziz Limba ba. Ta gama da shi har abada, haka ma ba za ta taɓa yi musu ƙarya a kansa ba. Security da suka fi kowa hauka akan umarnin ubangidansu, wanda a yau suka tabbatar a zafafe yake. Tuni suka taho da mota doguwa a rufe ko ina aka buɗe bayanta aka fara gargaɗa kowa, idanuwansu a rufe. Ba sa ji ba sa gani. Dan ba ma asalin security ɗin gidan ba ne bare ka ga sauƙi ko damar nuna matsayinka. Kowa makaminsa aka saka su suka ɗauka aka dinga tura su a mota har da Sayid. Saboda kowa da kowa aka ce. Da aka babu ruwansu ko mama rufewa idanuwansu suka buɗe mata motar. Madan Sisi da Firdaus ta ce ita ce ta fara ihun talla mata mari ɗaya daga cikinsu yana cewa, "Zaka ci ubanka." Firdausu da Falak da Janna sai Amina kaɗai aka bari sai mai gidan kansa. Wanda tun da ya ba da umarnin ya bar gurin ya tafi samansa. Kishin Janna zai iya kashe sa, saboda zuciyarsa da ke jin zai iya illata Ammar har abada akan kalmarsa ga matarsa. Falak ce ta dakatar da su daga tafiyar saboda ta san kwata-kwata dadinta baya hayyacinsa ya ba da umarnin. Don haka idan ya dawo hayyacinsa zai tsani kansa har abada akan hakan. A ce shi ne ya ba da umarni aka rufe har da mahaifiyarsa da mahaifin Jannarsa. Don haka ba za ta taɓa bari ya ɗanɗani wannan ɗacin ba. Samansa ta je ta yi ta yi ta gansa amma shiru, baya ma falon, yana bedroom ɗinsa. Wannan ta tabbatar ba yana lafiya ba. Tsoro ne ya kama ta, don haka ta sauko da sauri ta je gurin Janna wadda bata san an tafi da kowa ba ta sanar da ita. Da ƙyar Janna ta iya zuwa inda yake ɗin, saboda ita kanta ta san zai tsani kansa sosai daga baya idan ya gane abin da ya yi. Saboda tsananin son da yake yi wa mahaifiyarsa da kuma yadda ita ma ya san tana tsananin son mahaifinta. Numfashi ta ajiye tare da ajiyar zuciya ta miƙa hannu akan ƙofar bedroom ɗin nasa ta buɗe. Falak na komawa falonsa na ƙasa don jira. Duhu ne a ɗakin, don haka ta isa gurin haske ta kunna a hankali tana juyowa da idanuwanta ga ɗakin. Kwance yake a tiles can bayan sufa ya ƙanƙame jikinsa, jikinsa na rawa sosai yana yaƙi da zuciyarsa da ke illata tunaninsa. Ƙarasawa ta yi a hankali tare da durƙusawa gefensa a hankali ta miƙa hannunta duka biyun ta rungume sa ta baya tana kwantawa a jikinsa. Lumshe idanuwa da ta yi hawayen cikinsu na sauka a kan fatar wuyansa. Ƙanƙame ta yi kamar zai illata ta, ta ramtsa idanuwanta tana shanye azabar hakan. Saboda ta saba tun ba yanzu ba. Saboda ta san lafiyarsa sai ta koyi haɗiyewa. Ƙanƙame ta yake sake yi da ƙarfin da azabar take yi mata yawa. Amma ba za ta iya ƙwacewa ko magana ba. Saboda ta san relief ɗin da yake samu da hakan. Shiru suka yi a jikin juna tsawon mintuna ya samu sassaucin zuciya da jikinsa. Buɗe baki ta yi a hankali.
Hajiya Mira shine sunana, likitar mata shine kuma takena. Ina mata masu fama da matsalar Lalacewar breast. Ina wacce haihuwa ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. Ina budurwar da bata yi aure ba ma amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. Ina wacce ta shekara 10 da yaye amma breast ɗinta ya lalace. To wannan ingantaccen maganin gyaran nono ne sadida. Ko da nononki ya koma kamar slippers ne, in dai kika yi amfani da wannan maganin zai dawo miki da martabar nononki. Maganinmu na gyaran breast yana tsayar da breast ɗin mace. Duk lalacewar da breast ɗinki ya yi cikin ƙanƙanin lokaci zai gyara su. Akwai wanda bayan ya tsayar da nonon mace yake ƙara musu girma. Akwai kuma wanda kawai tsayarwa yake baya ƙara musu girma. Muna da ingantattun magungunan gyaran breast na gargajiya ba na bature ba. Akwai na gari wanda ake sha da zuma. Akwai na shafawa ga wanda ba sa jurar shan magunguna kenan. Akwai kuma na haɗiya kuma duka na gargajiya ne. Akwai kuma sabaya ga wanda suke buƙatar sabaya. Muna da magungunan gyaran nono kala huɗu. Za ki iya siyan na shafawa shi kaɗai ki yi amfani da shi, ko kuma na haɗiya shi ma shi kaɗai za ki iya amfani da shi. Akwai kuma gari na sha da zuma shi ma za ki iya siyansa shi kaɗai ki yi amfani da shi. Sannan akwai sabaya shi ma duka za ki iya amfani da su. Kuma ingantattu ne, babu ko shakka a cikin magungunan gyaran breast ɗina domin an gwada kuma an dace an zo an min godiya. Mai shayarwa tana iya amfani da dukkan waɗannan magungunan gyaran breast ɗin domin ba shi da wani illa ko kaɗan. Haka zalika budurwa ma tana iya amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin. Uwar gida ba ki da mai gida, welcome. Me mai gida zai yi da ke? Ai sai dai maneji. Kuna tare da Hajiya Mira, mai gyaran mata ciki da waje. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24,